To idan kuna son ku yi gudu, yau Allah ne cikin ƙaddararsa ya kakkaɓo wani alheri ya kawo ya aje muku a nan. Yanzu haka ni mun yi wata 3 muna shiri da shi, zai wuce Sokoto ya kafa wannan Skill Acquisition Center. Sannan kuma yanzu in ma ya yi IBC ɗin nan, jibi za mu wuce Sokoto, in ba mu wuce ba za mu wuce, shi zai biyo mu domin mu yi perfecting wannan aiki. Shekaran jiya in kun duba, su Malam Abdullahi Lamido sun yi skills na 'yan yara, sun gwada musu yadda ake ɗinki da sauran abubuwa. To ni kawai abin da ke son in ɗan ƙara cikin kawunan mu, ni yanzu a Sokoto ina tunanin magana koya ma yara ɗinki da sauransu yana da kyau a ci gaba, amma ni ina son in bar wannan ɓangare, ko zan yi shi in shi ɗan kaɗan, saboda in ƙara zurfafa inda muke da rauni wanda ba a damu da shi ba sosai. Yana yiwa wurin tattauna shi injiniya kuma doctor in the making Abdullahi in Ahmad Jumba sai ya ƙara muku bayani. To in za ku bi shawararsa, in za ku haɗa kai da shi, ina sa ran ko kuma naku irin gudu zai zan daban da irin gudun Gombe da irin gudun Sokoto da kuma irin gudun wasu wurare waɗanda a Taraba da ina waɗanda duk kun ji bayanansu. Saboda institutionalization. Yanzu misali, idan mu Sokoto muka yi train ɗin mutum ya iya keken ɗinki, ya iya waye, ya waye, ya waye, ya waye, muka zo muka yi murna, muka ɗauki certificate muka bashi, ba ɗaya take da certificate ɗin wannan institute ba. Domin mu da mun ka koyar, waye certifying ɗinmu? Waye ba mu wannan mandate? Don haka idan aka zo za a ɗauki mutum aiki form 1, sai aka ce kawo certificate. Idan masu interview suka ce ga certificate ɗin zakka da waƙafi ta Sokoto, sai dai don mutuntawa, saboda muna kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyoyin addini da fahimtar juna, ko karɓa. Amma da za a je wani wuri inda zai aiki, to wannan certificate ɗin namu ba zai yiwu ba a karɓe shi sosai, amma ana iya karɓar wannan na ita wannan center ɗin. Don haka ina ce muku congratulation akan wannan. Abu na biyu da kuka ambata shine harkar marayu. Harkar marayun nan, ku yi mata natsuwa, ku tsaya ku duba ku gani da me da me ake na harkar marayu a nan cikin Bauchi da sauran wurare. To na sauran wurare don ku ga yadda suke, na cikin Bauchi ko, saboda kada ku yi abin da wasu ka yi. Ba na ce wai yi laifi ba ne, a'a. Misali yanzu wasu ƙoƙarin su suwa marayu ɗinkin sallah ko? To yana yiwa wannan marayi an yi mai ɗinkin sallah amma bai da uniform. To da ɗinkin sallah da uniform, wanne ne zai hi damuwa in bai da? To in bai da uniform bai iya zuwa makaranta. In uniform ɗin ya kekkece, ya yi yage haka, in yadda yi kunya ya kaji, in ma mace ta damuwa take yi. An gane abin da ke nuhi? So ku gano irin waɗannan marayu, ku kula da su, to ya hi kuma ku shiga umurididin yi musu ɗinkin sallah. Amma in kun ga gama biyu kuma, to alhamdulillah, in kuna da hali kuwa wasu ɗinkin sallah, amma ku himai da ƙarfi ga waɗanda za su koma makaranta. An gane magana ta ko? Saboda in bai zuwa makaranta, future ɗine ta samu matsala. In ko kuma mai ɗinki ko wace sallah, to da ba ku nan fa, wa zai mai ɗinkin sallah? Sannan ya girma ya zan ƙato balagagge, yana ya ɗauka ta bisa kai, kuna mai ɗinkin sallah? To in bai da ilimi, Malam Ahmad Jumba na iya bashi aiki? Ko ku yanzu kuna ɗauka ta makarantar nan ta foma ya karantas? To amma yana da ilimi fa, ko bai da tuwahin sallah, zai samu aikin da zai wa kai ne ɗinki. Haka ne? To yana cikin abin da yanzu ku yi tunani. Kuma tana cikin area da idan kuka yi scouting don ku sai kun ɗan canza style, don wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'il wal mahrum. To akwai waɗanda sai an ƙwaƙwalo su, ba girman kai ba ne, amma suna can wani bi su kwana suna kuka, wasu suna cikin baƙin ciki, ba a san su ba. Kuma wani bi inda matsalar take, Allah da kai ne ya gaya mana ce kuna zaton mawadata ne, minat ta'affuf ko wanda bai gane ba sai ya tsammani mawadata ne. An yi wanka, kila hijabin ga shi na aggare ta Ko biyu na ko uku, ta gyara, ta wanke, ta yi kaza, ta kawo duk wanda aka dubaru, amma tana nan tana rabiya saboda babu abinci. Ɗayan tana nan suna rabiya saboda babu abinci. Sannan kowaccen ku ta zama good ambassador ta ihsan, ta fara da makwabtanta. Ki duba 40 nan, ki duba 40 nan, ki duba 40 nan, ki duba 40 nan. Ki tabbatar da kina da data na mahi buƙata al'umma, musamman marayu da tsofaffi a cikin waɗannan marayu. Sannan muna wani program wanda muka gani a South Africa. Yana da kyau in ba ku labarin shi kaɗan, don shi ma ku fara shi at a lower scale, domin ku samu lada abu biyu. Abu na farko, cewar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi, baya cikinmu wanda bai tausan ƙanananmu kuma baya girmama manyanmu. Haka ne? Now, in kuka yi taimako ga marayu 'yan ƙanana da uwayensu, ai kun ji kun yi jinƙansu ko? To manya fa? To manya su ma da yawa za a ce, kai, tsohuwa wance na nan, a kai mata turmi. Wata tsohuwa in an kai mata turmin, ba abin da za ta yi da shi. In ma tana da 'yan jikoki, ce ku ɗauka, ba abin da za ta yi da shi. Amma da za ku dubi tsohuwan nan, ba ta da abinci ta ƙwarai. Da za ku dubi tsohuwan nan, ke da gashin kanta yana fama da ƙwarƙwata. Da za ku dubi tsohuwan nan, a kai hunta wannan ya yi tsawo ma ba wanda ke kula da shi, don ba ta da ɗa, ba ta da ɗiya, ko tana da ɗa namiji ma bai cika kula da wannan ba shi. Amma ba ta da ‘ya mace ko wata da ta samu wadda ta ba da kanta saboda Allah ta taimake ta. Wata ma in ta yi fitsari da sahi, haka nan za ta yi ni da abunta har zuwa maraice. Suna nan cikin ungoyi, musamman cikin gari, ba bariki ba. Don bariki kamar tudun na tsira na, duk wanda aka gani bariki akwai dai wata alama, ko ba ko an ka sai da gidan ana samun abin da an ka ci. To banda cikin gari, cikin gari aka samu gida guda ga mutane biyar ko shida ko bakwai ciki, kuma kowa ta kai ne shi. To da za ku dawo sai ku sa kuma a yi muku statistics, ko da su malam za ku fara kushe masallacin da suke, su nemo muku mata guda 10 waɗanda a tsofaffi, ba su da kowa sai Allah. To sai ku zo da su, ku haɗa kai, aiki mutum shi ɗaya bai yi. Sai ku ce, to ina Islamic Medical Association of Nigeria na Bauchi? Ce ga mu, ku zo ku ba mu likita, ku ba mu nurse, ku ba mu kaza. Kamar nan forward ɗin, sai a ce duk a kawo su, ko ku je irin masallacin Gwallaga ne, ku ce duk a kawo su. Kila su 20 ne ko 10 ko 30, abinda kuka iyawa, ga abinda za ku tanada. Wannan ɗin mazanku da matanku, in maza ne ku nemi haɗin kai, su waɗannan mazan za su taimake ku, sun yi alkawari, ga su kuna tare da su. In namiji ne, sai a duba in yana fama da gashin kai, a sa a yi mai aski. In yana da matsalar ƙumba, da shi da wannan tsohon, a cire wannan ƙumbar. In an ji suna wari, a dafa ruwan zafi a ta shiga da su makewayi, a yi musu wanka da sabulu mai ƙamshi. In suna da ragga, a samu wata tuwahin mijinki ya ba da set guda irin wanga in yana da shi, ko ku ɗinka sabbi, don wani bi sabbin ma ba son su sun kahi ba. Amma irin waɗanda da an ka ɗan fara amfani da su kuma ba su tsufa ba, to suna da tafshi, don tsoho bai son abu mai kauri. Kun san na fara tsufa, don haka na san irin yadda abu mai kaushi yake. To irin wannan sai shi in dattijo ne sai ku sa mai shi irin wannan mai aska ma bata damai ba, amma in ana so a yi mai ƙawa, an ga yana ɗan da ƙarfi, yana iya hitowa, yana zuwa juma'a, to ana iya samun mai irin wannan. Sai kuma a auna jinin shi, in suna da high BP sai a gani. To nan za ku shawara, wane da wane da wane suna da high BP, kana zuwa asibiti? Ce mai a haka nan, ni ban ko sai ina da. Ce to za ka rinka zuwa asibitin wuri kaza, a nemi asibitin ta kusa gare, sai ku je ku yi magana da asibitin, da wannan tsoho da wannan tsohuwa za su rinka zuwa. In an rubuta magani a kawo mana. In kuna son ku takaita ma, sai ku ce to kila cikin ku akwai mai alaka da wani pharmacy, sai ku ce to pharmacy wani, in wani da wance suka sa hannu aka kawo maka takarda, ka ba da magani, mu za mu biya, ko ma an shiga kuɗin mu, kaga 50,000 ko 100,000, a je wurinka.
In muna rubuto maka kana ba da magani, muna rubuto maka kana ba da magani, in ya ƙare, ya yi kusan ƙare, sai ka gaya muna. Wannan na tsofaffi, ba wani ba, ba kowa adda wannan ba, tsofaffi ne waɗanda ba su da kowa sai Allah, akwai su. To irin wannan kuma sai nan ku yi musu abinci, ku yi musu abinci irin wanda tsofaffi ka so. In nama na a daɗe ana dahuwa ta shi lagab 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 irin ɗin nan, kuma ka a yi sa yaji, kuma kada a sa irin miyar da za ta kumbure musu ciki su kama zawo. To irin wannan duka sai ku ci abinci tare da su ko ku ba su abinci. Wasu ma in aka raka su gida za ka iske ko bargo ba su da, yanzu lokacin sanyi muke. Tsofaffi suna son abin da za su ɗan rufe jikin saboda ga sanyi. To shi ma sai a duba saboda Allah. In aka taimake su da irin wannan, wani tabarma za a bashi, wani bargo za a bashi. Sannan wanda aka ga gidansu lalura ta zan lalura, sai a ce to akwai wadda za mu samu a unguwan nan mu yi jinga da ita sati duk ko bayan kwana 2 duk ko bayan kwana 3 za ta ziyarci mara lafiyan nan, ta fitar da ita waje, ta share ɗakin, ta kakkaɓe, ta samu ɗan turare a bata na ₦100 ko 200 ta yayyafa, ta sake ta mai da ita. To irin wannan aiki na alkhairi idan muka daure Ihsan ta fara da irinsu, to inda za ku kai Allah kaɗai ne ya sani. To sannan kuma muna fata su waɗannan marayi in kuka tara kuka yi abin da kuka iyawa, in kuna ganin marayun da abin ya fi ƙarfinku, ku yi sharing da mu, ku yi sharing da mu a Azwan a data. Ƙofar mu buɗe take, you can recommend waɗannan marayu. Insha Allah za mu dubi yadda za mu haɗa kai da ku waɗannan marayun gwargwadon hali, ya zan su kuma rayuwarsu ta inganta daga yanzu insha Allah zuwa lokacin da Allah ya ɗiba muna da mu da su. To ina ganin bayan wannan shawara, to sai maganan abin da kuka faɗa na ƙalubale. Akwai ita Halima ta sani mun ce za a yi wata lecture ta Akhuwat Model ranar 11 ga watan Januwari. Ina ganin Ihsan, in kun ga dama za ku iya Zoom ɗin shi a nan, ku yi participating gaba ɗayan. In kun ga dama za ku raba link ɗin in an bashe shi ga Halima ta yi sharing, ko kuna a kitchen za ku tsaya. Game da kuka ga 'yan uwa na Gombe sun yi ƙoƙari, ga su kusa, kuma tahiyarsu ta yi kyau game da abin da ya shafi Qardun Hasan. To haka nan su ko wannan Akhuwat Model, su a duniyan nan su ne the largest Muslim ko the largest Islamic microfinance in the world. Kuma su ne adda 99.98% recovery tun da aka kawo su har bisa yau. To duk bankin duniya wannan ya kwance mai kai, sai da aka kire su a United Nations, a United States of America. Aka yi hira da su, akwai in kuka yi googling za ku gani. Don haka Akhuwat sun kai. Kuma last year around this time na dawo, na je inda suke a Pakistan, a Lahore, can ne center su take. Wannan bayan Allah, saboda kyakkyawan niyyarsu da Allah ya samu harkar su albarka. As at sadda ni baro sun kafa university ɗin kansu. Ba nan ba, makarantun gwamnati waɗanda gwamnati ta kasa samun ɗiya ciki su zamna su yi karatu, da waɗanda kaka zuwa ka iske makaranta ɗalibi 10, Akhuwat ta amshi makaranta 400 ga hannun gwamnati, ta sake dawowa da yara makaranta full classes, sannan ta anshi rabin kuɗin da gwamnati ke kashewa don biyan malamai. Yanzu da za mu ce mu haɗa kai, inda tsarin muna da kyau, mu ce ma UBEC, mu ɗauki Ganjuwa Local Government, nawa kika kashewa duk? Ta ce abin da naka kashewa ga wata kan education miliyan 100. Nawa a gare ki a makaranta? Ta ce masu zuwa, mu ce to ba masu zuwa su 100,000 suke. Da za mu ce yanzu ba mu miliyan 100, Kuma yaran ga za mu maishe su miliyan 100, za mu maishe su 500,000. Za su ce ba zai yi ba. To ya yi haka ƙarƙashin Akhuwat Microfinance. To insha Allah za a yi wannan lecture, Brother Shamsu zai da presentation, ina fatar ku saurare shi, kuma insha Allah za ku ƙaru, ku gama da abin da ku saurara daga Gombe, insha Allah wajen recovery na Ƙardun Hasan. Ni ina ganin ko a waƙafi yanzu a yi waƙafi tare da Ƙardun Hasan. Eh, ni abin da nake so a yi kenan yanzu. Ita zakka, saboda tsoron su Mallam Hamza, su Mallam Jumba, mallamai, har yanzu mu ci gaba da tattaunawa. In muka fahimci juna, kila za su yarda da wasu daga cikin fatawoyin Yusuf Al-Qaradawi da su Professor Munzir Kahf. To ta wannan hanya ina zaton insha Allah ita ma zakkar za mu ɗan iya samun yadda za mu ƙara kyautata gudanar da ita. Don yanzu an san zakka problem, rabon zakka problem. Kuma abin da nake so mu sa cikin kunnen mu, cikin kanmu, wai in dai za a amsa zakka, kai ka ba da zakka, amma an raba zakka 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 a yanzu, don Allah wannan ita za ta korar talauci? To, Malam Hamza, ku ƙara yi mana fatawa. Don inda za a samu zakka yanzu miliyan 10, a ce wannan miliyan, wannan miliyan, wannan miliyan, wannan miliyan, kila ana sa ran ta kori talauci. To amma bari in faɗa muku wani abu, ko shi an kai ba ta yi. Wato sai an dawo da wannan abu da kuka ce na ƙarshe, societal reorientation. Sannan an zo da abin da ake cewa financial literacy. Don mun gani yanzu mutum ka ƙare aikin gwamnati a bashi fansho ko gratuity, gratuity da tukuna ko wanda aka gama jumlatan wahida a bashi. Bayan wata 6 ka neme shi, shi kama maka salati da sallallami. Babu plan, ba plan. Saboda haka yanzu nan in ka yi plan ga kuɗi to zai fi. In babu plan, ko an baka kuɗi ba zai yi ba. To kuma a yadda da monitoring. Saboda yanzu su Malam Hamza, wasu su almajirai ɗan wani ka cewa in an ba mutum zakka, mi ruwanka da abin da ya daita? To nan na matsala take. An baka zakkar 100,000, an ce kuma kakka tambaye mutum me da ita. In yana so ya ci kaza, in yana so ya ci kwai, in shi na son shi duk koren ne sun buge abite shi buge abite. To kaga da wannan ba zai yiwu ba. To muna roƙon mallamai su duba muna wannan. Ni ban so in shiga gonan mallamai, dama mu ƴan ɗan lasfika muke in malamai za su wa'azi, don haka nan matsayin mu shina nan kuma nan mun ka tsaya. Muna roƙon Allah shi muna jagora. To insha Allah wannan shine abin da nake son ku fahimta. Na tura masa Halima abin da ya kamata in bata domin kila a samu a buga shi a yi amfani da shi ko a nan ko kuma a wani wuri game da abin da ya shafi ita Azuwan. To kuma abin da ya shafi Azuwan da yake na ce ba sai na yi bayanin shi ba, ina son a sani cewa ita zakka ko kuma waƙafi akwai abin da za ku kula da su nan gaba. Akwai abin da ake ce ma cost of administration. Yanzu gashi an yi meeting ɗin nan, kowa sai da ta biya mai ta so ga mota ko an kaso an kawo ta ko ta hau keke napep. Ina nan na ga da yawa keke napep ta aje su. Kuɗi ne. Za a je Azare inda waccan gona, kuɗi ne. In za a je Wunti ne aka ce ko Bangari, Wuntin Dada, kuɗi ne. Takardu kuɗi ne. Duk abin da za a yi kuɗi ne. To akwai issue ɗin cost of administration. Akwai issue ɗin da ya shafi kar ku yi tsammanin Allah shi ke da komi. Don haka nake so ku ƙara dogara gare shi. Yawwa. Amma an sa kuɗi ga mutanen ƙasar gaba ƙaramin aiki na ba. Na ji daɗin da kuka fara tsakaninku, wallahi ita ce hanya mai kyau. Kuma duk inda za ku je tallar aikin alheri, to ku je musu yadda suke. In za a je gidan hajiya wance, kun san hajiya wancen nan, wato lalle hajiya ce. To in za kuna, na ɗai kuna iya tafiya da wanda ta sani, ko kuna iya tafiya da surukanta in suna iya zuwa. Ka san wani suruki bai iya zuwa wurin wani suruka ko? To amma in mai son duniya ta ko mai jin kuɗi ta, to kar ku tai mata da ustazu cikin ku. Ta sa niƙabi, Da kuma wani tsohon hijabinta. In zai yi nan, in kuka je bakin gida, in cikinku akwai masu zarafi, in tana sa gyalen ₦10,000, kuma in akwai mai gyalen 20,000 rannan, ko da kun sa hijabin ku, in kuka je can, in kuna da sarƙar zinari da 'yan kunne da wannan da aka sa ga wuya ko haka ko da wanda aka sa ga hannu, to ko da in kun zo bakin ƙofar gidan ne, za ku cire wanga babban hijabi ku saka su ku je. In a Tanwa ce ke ɗarma, in a gamu Abuja ce ke a gamu Abuja misali, to sai ku je inda suke. To ga ƙasar ga ta hici.